A ranar Litinin da misalin ƙarfe 4 na sanyin safiya, 'yan bindiga sun kutsa wannan makaranta ta 'yan mata da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya tare da sace ɗalibai 25. Rahotanni sun tabbatar da cewa maharan sun kashe mataimakin shugaban makarantar Hassan Yakubu Makuku tare da raunata wani mai suna Ali Shehu. Mai magana da yawun 'yan sanda CSP Nafi'u Abubakar a wata sanarwa da ya fitar ya ce an yi musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindigar kafin saranta a nakari. Wannan ita ce matar mataimakin shugaban makarantar 'yan matan da ya game da ajalinsa yayin wannan hari.
Ce ka tashi ga awaki nan sun buɗe gida, yana tashi sai ga barayi da bindigoginsu sun buɗe gambu da ƙarfi sun shigo. Suna shigowa sun kika bindiga za su halbe shi. Ya ce ku halbe ni, ku bari in tashi. Yana tashi ya yi kabbara, Allahu akubar, Allahu akubar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Shi ma gwamnan jihar Kebbi yayin da yake ziyartar wannan makaranta ya tabbatar da cewa za a yi dukkanin mai yiwuwa domin ceto yaran da aka sace.
The unfortunate thing has already happened.
Wannan abun baƙin ciki ya riga ya faru. Sun sace 'ya'yanmu. Mun zo mun gani da idanunmu. Kuma muna ba su ƙwarin gwiwa da alƙawarin cewa za mu yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da ganin an ceto su.
A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya fitar, ya ce shugaban ƙasar ya baiwa jami'an tsaro umarnin ceto dukkanin ɗaliban da aka sace.